Mai rahama. Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah inna Allaha sami'un alim. Ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawl kajahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi, kar ku shige wa Allah gona da iri, kar ku shige wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam gona da iri da zancenku ko da aikinku a cikin addini. Kar Allah bai shar'anta abu ba ku zo ku shar'anta, kar Allah ta'ala bai hukunta abu bai ce ku yi ba ku ku yi gaugawa ku ce za ku yi. Wattaqullaha, Allah ta'ala ya ce ku ji tsoron Allah, inna Allaha sami'un alim, lalle Allah mai ji ne kuma lalle Allah mai ganin ku ne. Wannan aya ko suran ta sauka ne akan wasu sahabban manzon Allah guda uku, guda biyu. Na farko shine da Alqaqa'u da kuma Al-Aqra. Alqaqa da Al-Aqra wayannan wasu jama'a ne na Banu Tamim wanda suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun zo ne dan su kawo masa ziyara su kuma nuna mubaya'ansu akan addinin musulunci. Da suka zo sai suka gana, manzo Allah yakan ce ku yi maza ku tashi ku koma gida, in ka zo wajensa baya son ka jima sai ce alhiqu bi ahlikum, ku koma wajen iyalanku. To nan take manzo Allah ya ce su tashi su koma. Da suka tashi wajen komawa sai manzon Allah ya ce to a ka'ida ta addinin musulunci ku to ku sa ɗaya ya zama shugabanku. To yanzu kuma tafiya ce ta tawaga mai yawa, to waye zai zama shugaba? Sai manzo Allah ya ce to ga mutane guda biyu muna ga sun ta dukansu, amma waye kuke kallo za mu saka shugabanci? Sai Umar ya faɗi nasa, shi ma Abubakar ya faɗi nasa. To nan take sai Umar ya ɗaga murya a gaban manzon Allah ya ce wallahi Abubakar ka san wadda faɗa shi ne ya fi, amma he ka saba mu. Abubakar ya ɗaga murya shi ma ya ce wallahi ba na faɗa don in saba maka ba ne, ni wanda nake gani ya dace shi ne na faɗa. Sai suka yi musu a tsakaninsu amma a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan sun yi wani abun da kuskure ne wanda ba a ja in ja a gaban Allah da manzansa. Shawarinsu aka nema, ba wai an yi wannan abin da ake neman shawarinsu lallai ya zama sun yadda ba. Yanzu shawari manzon Allah ke ne, shi Abubakar da ya nasa a tsammaninsa hukunci aka yi kawai gaba ɗaya. Umar da ya faɗi nasa a tsammaninsa an riga an zantar da hukunci, nasan kawai za a ɗauka, in ba nasa ba to hukunci ba ta yi ba. Suka yi musu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tsakaninsu. Wannan abu ya faru tsakanin ɗin nan, to shine sai Allah ta'ala ya sakar da wannan sura, alladhina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi, kar ku shige ma Allah gona da iri da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku yi wani hukunci kafin su yi. Kai Abubakar karka ce ga naka lalle wannan kai hukunci kafin Allah kafin manzon Allah. Kai ma Umar karka yadda kai hukunci, kai hukunci kafin Allah kafin manzon Allah yayi. Wattaqullah, Allah ya ce ku ji tsoron Allah, inna Allaha sami'un alim, lalle Allah mai ji ne kuma Allah mai ilimi ne, yana jin abin da kuka yi, yana kuma da ilimin abin da yake tafiya a tsakaninku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan Allah ya ladaftar da su. To sai Allah ya sake cewa a gaba, ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, ya waɗanda suka yi imani daga yau ku daga ku sama da muryan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ku sake daga muryar ku. To nan daga muryan ya faru ne wajen musu da suka yi. Musun nan ya jawo kowa ya daga murya, kowa ya daga murya, kowa ya daga murya a tsakaninsu. To nan take sai Allah ya ce la tarfa'u aswatakum, kar ku sake daga muryarku fauqa sautin nabi, sama da muryan annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala tajharu lahu bil qawli, daga yau kuma kar ku ke bayyana masa magana da ƙarfi, ka jahari ba'dikum li ba'd, kamar yadda ɓangaren ku yake bayyana wa ɓangare, irin yadda zan yi maka Magana da ƙarfi, to kai ma kai mun da ƙarfi, in dai a wajen manzon Allah ne, to kar a yadda ai haka. Shi yasa a suratul Nur ya ce, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dha. Kar ku yadda ku sanya irin kiran da kuke yi wa junanku, ku kwala wa juna kira kamar yadda kuke yi wa junanku, to kar ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ba kaman ku ba ne. Darajar manzon Allah ya wuce ku kwala masa kuna kiransa, ko kuma ku dinga yin wata sauti fiye da muryarsa. Wala tajharu lahu bil qawl, kar ku ke bayyana masa zance, ka jahari ba'dikum li ba'din, kamar yadda shashinku yake bayyana wa ɓangare. Amalukum, gudun kar a bata muku aikinku. Allah zai iya maka lanka, zai iya bata maka azuminka, zai iya bata maka zakkanka, zai iya bata maka sadar da zumuncinka, zai iya bata maka duk wani aikin hajji ba da Allah zan an ta tash'urun. Allah ya ce kuna yin wannan ba ku sani ba. To da aka saukar da wannan aya, to sahabbai dukkan su jikinsu sai yi sanyi, duk sahabbai hankalinsu sai ya tashi. Wannan aya ta jijjiga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To nan take da ayan nan ta sauka, sai sahabbai suka shiga cikin hankalinsu. Da suka shiga cikin hankalinsu sakamakon wannan, to me yo baya? To sai ya kasance in sun zo za su manzo Allah baya jin su, sai mutum sai ya ƙasa da muryarsa, sai mutum yayi ƙasa da muryarsa, yana gudun ya ɗaga muryarsa ma Allah ya kwashe masa albarka. Nan take kuma suna tsoron su je wajen manzo Allah ma su ɗaga muryarsu. Shi yasa wani da nesa ya zo ya ga manzon Allah ɗan ƙauye ne, balaraben ƙauye, daga nesa sai dinga kwala manzon Allah kira, ya Muhammad, ya Muhammad, Muhammadu, Muhammadu. Sai wani sahabi ya gan shi, sai jikinsa ta kama makyarkyata, ya ce kai, kai shiru da muryarka, fa innaka inda Rasulullahi sallam, kana kusa da manzon Allah ne, ugdud min sautik, yi ƙasa da muryarka, faqad nuhita an zalik, an hana ka kar ka ƙara, ba a daga murya wajen manzon Allah, za ka yi asara. To sai ya ce mutum ne yake son mutane, wal haq bihim, mutum ke wasu mutane amma har yanzu bai haɗu da su ba. To ya haɗu da su kuma saboda shauƙi yana kwala kira. Sai manzon Allah ya ce masa to almar'u ma'a man ahabba yawmal, mutum iya tare da wanda yake so ranan kiyama. Sai manzon ya gaya masa haka. To da haka ba a ɗaga murya kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah ta'ala ya saukar da ayan ya hana su akan haka. To sai sahabbai in sun zo sai suna magana a ƙasa, a ƙasa, a ƙasa, a ƙasa, musamman Abubakar da Umar a wajen su ba sa iya yin magana sai manzon Allah ya ce ku ɗaga muryar ku in ji me kuke faɗa. Wasu sahabbai ma suka yanke kafan ma a majalisin manzon Allah ba sa zuwa. Waɗanda in sun zo za su yi magana, akwai wanda yana da babban murya, sautinsa ko a hankali yake magana, to sai muryarsa ta tashi, sai suka daina zuwa. Sai da Allah ta'ala ya sake saukar da aya a kansu. Shine Allah ya ce innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum wa ajrun azim. Lalle waɗanda suke sassauka adabi a wajen Allahu alaihi sallam, innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillah, lalle wanda suke sassaukar da muryarsu a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa, waɗannan su ne waɗanda Allah ya tace zukatarsu, ya tsaftace zukatarsu littaqwa, dan takawa da suke da shi kawai, saboda takawa da suke da shi. Lahum maghfiratun, suna da wata gafara, sai ya kawo shi da nakira, wadda maghfiratun, wata gafara mai girma, domin nakira yu'ta biha lita'zim, da